Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Gidajen cin abinci da dama da ke birnin Chengdu a kudu maso yammacin ƙasar Sin na ƙoƙarin lalubo wasu sabbin hanyoyi na yin harkokin kasuwanci tare da sanya sabbin abubuwa da dama a cikin harkokinsu domin ƙara janyo hankalin masu cin abinci tare da ba su damar dandana abinci mai daɗi a cikin wani hali na annashuwa. Ana aiwatar da sabbin sauye-sauye a wani gidan cin abinci da ke birnin Chengdu, inda ake ƙoƙarin haɗa al'adun gargajiya na wurin da abinci tare. Yayin da mutum ke cin abinci, ana gabatar da wasanni a kan dandali. A wannan wuri ana samar da wani yanayin cin abinci na musamman inda masu cin abincin ma ke iya shiga cikin wasannin gargajiya da ake gabatarwa. Haka kuma masu cin abinci za su iya gwada kwalliya da adon gargajiya da sanya tufafin gargajiya don ƙara jin daɗin yanayin cin abinci na wurin. Kazalika a birnin Chengdu ana iya shiga cikin jirgin ruwa don dandana abincin hot pot mai salon musamman na wurin tare da more kyakkyawan yanayin dare na kogin Jingjiang da ya ratsa birnin. A halin yanzu haɗewar cin abinci da sana'ar yawon buɗe ido da ke ƙunshe da al'adun gargajiya na ƙirƙiro sabbin hanyoyi na kasuwancin abinci.